Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu duba ta yaya jini yake zama medium na transportation na to da farko za mu duba wasu substances ne yake transporting shi jini ɗin haka. Na farko akwai digested food, abincin da aka narkar ya shiga cikin jini ɗin, wanda ake ɗaukansa daga digestive organ kenan da liver, kuma a kai shi tissues kenan na cikin jiki, wanda hakan amfaninsa ko purpose ɗinsa shine growth da repair of damaged cells. Fa'ida ta farko kenan na jigilar abinci da jini yake yi. Sannan akwai samar da energy da regulating in life processes, ma'ana ya samar da kuzari kenan da ƙayyade ko saita ayyuka na rayuwa na cikin jiki. Sannan abu na biyu da jini yake jigila ya ɗauka shine cells waste. Ƙwayan halitta abubuwa ne masu rai, kuma suna fitar da su abubuwan da ba sa buƙatar sa, wanda su ake kira waste. Wanda dukkan ƙwayan halitta na jiki wanda active cells, tissues wanda suke aiki, ana samar da cell waste, wanda kuma ana ɗaukan su daga lungs da kidney da skin ake zuwa da su, sai ya zama cewa an excretion ɗinsu, an fitar da su kenan. Sannan akwai water, ruwa kenan. Shi kuma ana ɗaukansa daga digestive organs a kai shi shima kidney, skin da lungs. A yi excretion ɗinsa kenan, saboda amfanin ya zama an yi excretion ɗinsa da kuma regulation na body fluid, wato ruwan jiki ya zama ya saisaita, ya yi daidai, bai yawa ba, bai ƙaranci ba. Sannan akwai carbon four oxide, wannan iskar da muka faɗa, da ma oxygen, wanda su kuma ana ɗaukan su ne daga tissues da lungs, sai zama su ma dai an kai su tissues ɗin da lungs. Ma'ana oxygen ana kai shi, ana ɗaukar sa daga lungs zuwa tissues, sannan carbon dioxide daga tissues zuwa lung, shi ma dai ayi excretion ɗinsu. Fa'idar na wannan abun da jini ke ɗaukan su shine ya zama an yi excretion ɗin carbon dioxide ɗin daga tissues zuwa lungs, su kuma oxygen ɗin kuma an yi amfani da shi wajen oxidation. Idan mun ce oxidation, oxidation kaman ƙona wani abu ne haka ka ƙara ma oxygen. Kaman itacen mu idan ya haɗu da oxygen sai ya kama. To su ma abincin da muke ci a cikin jiki kaman wani nau'i ne na ƙona su da ake yi, shine respiration ma, internal respiration ko tissue respiration, abin da ake nufi kenan. Ya zama an ɗan ƙona su ne sun haɗu da wannan oxygen ɗin, amma sun kuma samar da abin da suka samar na ɗumi da energy. Shine oxidation ɗin. Sannan akwai heat. Shi heat shi ma ana samar da shi. Jini yana ɗaukansa kamar yadda muka ce daga tissues kenan, sai ya kai skin da lungs. Wannan yana taimakawa wajen equalization of the body temperature, ya zama temperature ɗin body na cikin jiki ya zama daidai wa daida. Shi ɗan adam temperature ɗinsa kusan constant ne, 37 degree centigrade. Idan yayi yawa to akwai ciwo, idan yayi ƙasa shi ma da matsala. Sannan abu na ƙarshe da jini yake yi na aikinsa shine yana kaman ɗaukan abubuwa waɗanda shi ya samar na wasu abubuwa da ya zubo da su kaman hormones, wanda ana ɗaukan su daga ductless gland ne, wato wasu 'yan sassa ne da ba su da bututu, ba su da jijiyoyi, kuma sai ya zama an kai su inda za su yi amfani. Wato sassa na jiki da inda suke za su yi tasiri su yi amfani.
Wanda amfanin hakan shine su yi regulation ɗin body activities, wato ayyuka na cikin jiki gaba ɗaya sai su yi amfani da shi. So za mu yi magana akan generally kenan, jini yana serving ko yana zama transport medium, wato wani kafa kenan na jigilar abubuwa. Na biyu daga amfanin jini general shine homeostasis, wato ya zama ya maintain in constant internal environment, wato ya zama yanayi da muhalli na cikin jiki shine constant body environment, kaman ruwa da yake cikin jiki da ɗumi, temperature na cikin, da kuma ions da suke cikin jiki sun saitu. To wannan shine homeostasis. To jini yana da wannan aikin. Sannan na uku akwai regulation of body temperature. Ya zama cewa ɗumi na cikin jiki shi ma ya zama ya saitu ta yanda jini yake distributing ɗin heat ɗin da sauransu. Sannan na huɗu, jini wato jini yana kare wato jiki daga cututtuka. Shine defend the body against diseases ta phagocytic action na white blood cells da production of antibodies da by lymphocyte, wanda lymphocyte suke, da kuma clotting of blood over wound to control bleeding by blood platelets, wanda duk mun riga mun ga wa'annan. Salamu alaikum, da fatan an ainihin gane su.